Wabarakatuh.
Kasancewar yanayin uzuri na cunkoson motoci da kuma rashin sanin gurin gaba ɗaya ya sanya ba a fara daidai magariba ba, har wasu 'yan uwa sun riga sun kai ga fita. To waɗanda suka ji sauti sai su dawo don karatu zai ci gaba insha Allah. Kamar yadda bayani ya gabata, Allah cikin ƙaddarawarsa da ainihin hukuntawarsa ya ƙaddara shigowar waɗannan manyan malamai a wannan gari na Abuja wanda muke mazauna mu a cikin shi. To irin waɗannan malamai idan sun shigo a gari, za mu yi iyayenmu wurin ganin ba mu bari sun tafi ba sai mun amfana, ko ka ce mun kamfata daga tekun da suke tare da shi. Don haka malaman namu sanannu ne, inda kana leƙa kafafe da ake ba da ilimi na addinin musulunci, to waɗannan malamai ba koyayyu ba ne. Malami na farko kuma daga hannun dama na, babban malamin musulunci kuma halifa magajin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wato wannan bijimin malami Sheikh Dawud Ibrahim Az-Zahiri, muna roƙon Allah ta'ala ya masa muwafaka akan abin zai gaya mana. Alal haƙiƙa lokaci ya zo da sai dai a yi haƙuri mu rintsa ido a gaya wa mutane matsayin wanda zai musu magana, saboda yanzu masu rigan malinta mun yi yawa, ba zan ce sun yi yawa. Don haka dole a yi wa mutane bayanin malamai na gaskiya waɗanda za su gaya wa mutane addini su karɓa daga wurinsu. To malam zai gabatar mana da muhadara akan aure a musulunci ko?
Haka.
To shine maudu'in ba? Auren sunna, jazakumullahu khairan. Aure a musulunci, auren sunna.
Na'am.
Malami na biyu akwai Sheikh Barista Abubakar Hussein wanda shi ma zai kasance tare da mu. Sai kuma malami na uku Sheikh Aminu Shu'aibu daga Bauchi, cikin ɗaliban Sheikh Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi. So shi ma insha Allah zai zo ya kasance tare da mu don gabatar da ainihin wannan wato muhadara. Muna roƙon Allah ta'ala ya musu muwafaka.
Amin.
In so shine samu sai gari ya waye ko? To Allah ya taimake mu akan Allah, bismillah.
To Sheikh, hayyakumullah.
Bismillah.
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Yan wa musulmi, muna muku addu'a ta muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da Sheikh Malam Ibrahim, Malam Ali Ibrahim ya gabatar, akwai ɗan wuce, ba zan ce malamai ba a ce sun wuce wuri, ina ba ta fahimta. To amma an kai ni matsayin da ban kai ba. Ni kuma al'ada ta ni ban ma cika son yabo ba, na fi son addu'a. Na fi son addu'a. Ɗaya ne dai cikin ɗalibai na makarantar Malam Albani kamar da ya faɗa, waɗanda malam ya samu a cikin trustee na makarantar shi tun yana da raye da sauransu. Muna da yawa a cikin makarantar waɗanda suke karantarwa. Akwai Dr. Kabiru Asgar, akwai Malam Shu'aibu Imamu Da'awa, akwai Minsha. Muna da yawa ɗaliban Malam Albani a wannan, to ni ɗaya daga cikinsu ne. Ina fatan fahimta. Da haka abin da ake ji daga almajirai shine za a ji ga wajena insha Allah ta'ala. Allah shige mana gaba ya sa mana albarka. Sannan wannan masallaci da kuke kallo ni ba baƙona ba ne gaskiya. Wannan masallaci ya taɓa zama gidana lokacin ina wasu abubuwa a wannan gari ɗin. Akwai wanda muke mun saba, wasu ba sa nan. Malam Mati mai kula da masallaci an ce ya rasu ko? To Allah ji kanshi da rahama ya gafarta masa. Akwai su Malam Mai Dawa'u, To suna nan ko su ma an gangara? To Umaru ko? To na gane shi. To alhamdulillah da yawa ni nan gida ne insha Allah ta'ala. Sai dai a lokacin Allah bai haɗa mu haɗa su Malam Aliyu ba. To Allah sa albarka, wannan na zo gida ne insha Allah ta'ala. A kamar da aka gabatar, ne farin ciki sosai da haɗuwa da 'yan uwa da kuma musamman shi malam. Kuma aka yi sa'a ke cibir malam ya ƙara aure. Sai muka ce to tunda malam ya ƙara aure, bari wa'azin ya zama akan abin da ya shafi aure don tunatar da 'yan uwa musulmi game da hukunce-hukunce da wasu abubuwa na aure. Ban a jahilta ba ne, a tunatarwa ne. Dama Allah ce fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. A tunatarwa na amfanar da waɗanda suke mumine ne. Muna fatan Allah shige mana gaba, ya jagorance mu samu abin da mu faɗi abin da yake mai amfani wanda zai yarda da Allah maɗaukakin sarki. A gurguje abin da nake ganin za mu ɗan tattauna, musamman akwai malamai za su yi magana a kai, kuma shi ma na san malam zai ɗauraya a cikin abin, ko ba haka ba? To abin da muka so shine game da aure a musulunci. A shari'ar musulunci ta ba aure mahimmanci, shi ne muka sa abin a targibu shar'i fi nikah, irin kwaɗaiwata da shari'a ta yi wa musulmi game da kula da aure da yinsa. A matsala ta gaba za mu tattauna in ta yi shine fada'iluhu, falalar da aure yake da shi. Sannan akwai kuma abin za mu tattauna hukumar nikah, mai hukuncin yin aure, ganin dama ne ko dole ne? Sannan za mu karanta wato fawaidun nikah, fa'idojin da ake samu an yi aure. Sannan hawaye za mu tattauna insha Allah al-khidba wal akad, ya ake neman aure a tsarin sunna, ya kuma ake ɗaura aure a tsarin musulunci. To abu na gaba shine Adabuz Zifaf, ya ake rugumutsin biki, ya ake tarewa. Inda lokaci ya ba da za mu sauri a guje a karanta wani abubuwa din. Sai abu na kusa da ƙarshe shine mukhalafatun waqi'at fi munasabatin nikah, wasu matsaloli ke saba wanda ke sun saba wa tsarin addinin musulunci idan an zo harkoki na biki, wanda kuma wa nahnu min shahidina. Sai alwasaya zaujiya insha Allah ta'ala, wasiyoyi da na siyo da ya kamata ma'aurata su kula da su. In lokaci ya bayi wannan ko da ɗan tsotso za a ɗan taɓo su insha Allah ta'ala. Allah shige mana gaba. Gama da a targibu fi nikah, kwaɗaitarwa da shari'ar musulunci ta yi aure. In mun kalla cewa Allah maɗaukakin sarki duk da matsayin annabawa, sai da Allah maɗaukakin sarki ya sanya masu mene cewa suna yin aure. Allah cin sautin ra'adi ya faɗa mana cewa wato ba wani annabi da muka aiko face mun sa masu mene zuriyatan wa azwaja, mun sa masu zuri'a, mun sanya masu mata. Da haka annabawan Allah maɗaukakin sarki ba su baya ba game da yin aure. Don haka Allah ya ce da shi mene zuriyatan wa azwajan, bai ma ce zaujatun wahida ba. Ka kamar da malai dan ƙetare masu ɗaiɗai ɗin nan, yau masu bibi fintin kawai, yau masu uku uku. To haka ake so ta'addudu zaujat. Ya ga cin abin da musulunci ya zo da shi shine auratayya ta zama ta yawaita a cikin mu. Wani ga cikin dalilin da malamai ke kawa wajen shari'a, wato wajen yadda shari'a ta kwaɗata da mu game da yin aure. Annabi Musa, za ku tuna da ya tafi Madiyana, bayan ya je ya taimaki wannan 'yan mata guda biyu, sanda ya shiga gari baban su ya aiko cewa a kira shi. Da ya je, yarinyar ɗaya daga ciki ta ce ma babanta mene, saboda gaskiya da amana da ta gani, wanda zai zo wannan zai zo a bayan quality na mijin da ake aure. Ina fatan fahimta, akwai gaskiya, akwai amana, akwai addini. To da yarinya ta ga gaskiya da amana da addini, ta ce ya abatista a jirhu, baba ka ɗauke shi kwadugo. Sai baban sai ya ga to wannan yarinya tana da hikima, wata magana take a gefe, don ba ɗauke shi kwadugo bai ga ba ta san da ta nemo shi ba. Ina fatan fahimta. To inda yana gidan ɗauke shi kwadugo, ka san za ta san da a shirya shi. Baban sai ya gano, ya ce inni uridu an unki haka ihda banatai wa baitaina hataini ala an ta'jurni thamaniya hijja fa inta amatmamta asharan fa min indik wa ma uridu an ashuka alayka. Kaje fa sadakin shekara 9 amma ba tsananta ba. Allah samu dace. Sai ya ce zan auren maka da wannan iya guda ɗaya a cikinsu, amma sadakin shine kwadugon shekara 8 malam. Amma in ka ciki ya kai shekara 10 To fa min indika, wannan kai ga dama, saboda ba na so matsanta maka, ba na son tsananta maka. Kaga auren Banu Isra'ila aka ga fara mu tsada kenan. Kai ko shago aka ce zaka kiyaye shekara 8, ai ko akwai zama. Ina ba ta fahimta. So Annabi Musa sai da ya aure, don haka Allah ba mu labarin auren Annabi Musa. Bayan ya auren kuma an ɗaura, lokaci ya cika, aka ce shekara 10 yi. So mun annabawa suna zaɓen a'ala ne da akmal a cikin rayuwa, da haka shekara 10 yayi. Falamma qada Musa al-ajal wa sara bi ahli anasa min janibi turi nara. Da ya gama sai aka bashi matar kuma ka ce si gaba. Uban bai ce ina da ina zaka je ba, ba dai na da kai mumini ne ka cika kwalitin aure ba, to je ka, ba matsala. Ina fatan fahimta. Shi da faɗin manzon Allah, ya ja'akum man tardawna dinahu khulquhu, ba matsala, mai kame kawai, ko bai da ko sisi ka ƙyale shi da ita. Kun fahimta? Ba matsala ko bai da ko sisi ba shi. Haka annabi wannan ba in ba wannan rajul salih da ake faɗa ya bashi aka tafi da ita. To wannan malisha da muke so mu ɗauka shine Annabi Musa yana da mata, Allah ba mu labarin da aka yi. Haka nan Annabi Ibrahim, Allah ba mu labarin mata Annabi Ibrahim, sannan da sauran wasu annaba da Allah mana ishara da iyalansu, inna Allah tafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina zurriyatan ba'daha min ba'd. Duka Allah ba mu labari. Wannan mana kima aure ta da Allah bai ba annaba sun zama mene ba tuzurai. Jama'an fahimci wani abun ko? Sannan baicin haka a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, annabi yana cewa ya ma'asharar shababi, ya ku mata, ya taron matasa, man istada minkum ba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu damar yin aure shi kun yi aure. Saboda mene? A ghaddu lil basar wa hasan farj, ya fi sa mutum ya kame ganinsa daga leƙe-leƙe matan mutane in suna wucewa ko 'yan mata. Ka san tuzuru ko murya ya ji a gefe sai ya ɗan waiga, sai ya saci ido. Ina ba ta fahimta. In yau ga sai ɗan samu relief. To a'a, in kana son ka kame idon ka, sai annabi ya ce to ka je kai aure. Ina fatan fahimta. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Imam Tirmidhi, annabi yake cewa duk rana, Imam Bukhari to hadisin ma cewa duk wata rana sai Allah ya saukar da mala'iku guda biyu. Mala'ikun nan guda biyu, ɗaya na cewa Allahumma a'di munfiqan khalafan, duk wanda yake ciyar da iyalansa Allah kai mai mayau, duk abin da ya ɗauka bayar Allah ka ninka mai, ka mai da mai mayau. Amma wa a'di mumsikan, ɗayan mala'ikan zai ce wanda yake ciyarwa yake ya riƙe, wai yana da wata manufa sai ya gama kaza kaza za ya riƙe kuɗinsa, Allah ta haɗa shi da talaf mai talaf. Malamai suka ce, wasu suka ce fasara asara, aka ce ma mu addu'a ce ga shi ma ya halaka, domin at-talaf yana ɗaukar man alhalaku. Ina fatan fahimta. To addu'a ce dai aƙalla mummuna, ba abu da ce mai kyau ba. Da haka jama'a, hadisin karanta da mu, kuma annabi ya faɗa cikin hadisi ya sai annabi ke cewa Allah Maɗaukakin sarki haƙƙi ne a kan sai taimaki mutum guda uku. Daga ciki akwai mutumin da yake yana yin aure, yana strugglin na aure, yana nufin ya kame kan shi da ga faɗawa zina da fasikanci. To Allah ya ɗauki alƙawarin sai ya taimaki wannan mutumi ɗin. Ina fata mun fahimci wannan abun. Wannan duk suna kwaɗata da mene? Jama'a, mun ga tashi mai aure. Allah samu dace. To mataki na gaba baicin kwaɗaita da muka samu na aure, wato shi aure yana da falaloli da aka ji a cikinsa, kamar da za mu ji cewa akwai falala na mai aure. Daga cikin falalan mai aure shine idan kana da aure, kamar da Imamu Muslim ya hadisai, duk sanda kake aure, duk abin da za ka ɗauka ka ba matarka, annabi yake cewa to wannan abin za ka bata ya fi kuɗin da za ka kashe a wajen jihadi fi sabilillah. Ga sojoji an haɗa za su kai farmaki wajen jihadi fi sabilillah, ka ɗau kuɗin ka bayar a je jihadi. Haka annabi ce ko dinarun anfaqtahu fi sabilillah, kuɗin da ka ba dan ɗaga addinin Allah, wa dinarun anfaqtahu fi raqaba, da dinar da ka ɗauka ka sai bawa ka yanta dan Allah. Allah ce falaqata hamal Aqaba, me yasa baka shiga Aqaba ba? Fakku raqaba, yanta bawa.
Kamar da Bukhari ta cewa duk wanda ya yanta bawa, to Allah zai yanta shi ma da kowace gaba daga cikin gaban waɗannan bayi din, wannan bawa da ka yanta. Allah sa kun fice hadisin. Ina so ku gane kima ta yanta bawa ne. To amma annabi ya ce to da dinaran da ka kashe wajen fi sabilillah jihadi kenan, da dinaran da ka kashe wajen yanta bayi, sai annabi ya ce wa dinar anfaqtahu ala ahlika, da kuɗin da ka kashe wajen ciyar da iyalanka, in za a kwatanta wanne fa falala? Annabi ce dinaran ko kuma dinarun anfaqtahu ala ahlika, dinan da ka ciyar da iyalanka di ya fi can falala.
Allahu akbar.
Ina ba ta fahimta. Daga cikin falalar hadisi ko kuma falalar aure jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da ma Nasiruddin Albani kawacin silsila sahiha, annabi yake cewa duk wanda Allah ya azurta da aure to ya sani Allah ya damƙa mai rabin addininsa gaba ɗaya. Kaga kai da zuru baka da rabi, ko ba haka ba? Ba kwata ba rabi, kai dai sai dai Allah je kanka kawai. Amma duk wanda ya aure to Allah ya damƙa masa aure, Allah ya damƙa sa mene? Rabin addininsa. Sai annabi ya ce falyattaqillah fi shatar baqi, sauran rabin kuma yi tsoron Allah a ciki.
Na'am.
Wannan mai aure kaɗai ke da wannan falalas, yake da wannan assurance ɗin. To ran ne ma na fara tunani cewa wai to tsaya, mai ɗaya in an bashi wannan falalas, wanda ya biyu kuma ya kenan?
Allahu akbar.
Wanda ya uku, wanda ya huɗu ya kenan? Shi nashi falalas zai kasance kenan.
Allahu akbar.
Kaga shi an kammala mai gaba ɗaya kenan. Falle ta ƙilla kawai a cikin sauran al'amuransa. Wannan daga cikin falala ta aure jama'a. Jama'a an fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Da haka matasa a dage a ta aje a aje a aure. Sannan sai hukuncin aure da muka ce za mu ambata. Aure malamai sun saɓani game da hukuncinsa, amma an ga ta shari'a musulunci, amma an ga ta zamani yadda mu muke kallo, wato aure abu ne na gan dama. In ka ga dama kai aure, in ba ga dama kuma ba wanda ce maka komai, ko da kana kawai 'yan mata ɗaki ana ganin su a wajen. Musamman in Allah ya kaddara da wannan jaraba da mutane suka fuskanta ta karatun boko. Ina fatan fahimta. Yaro ne zai isa aure, baban shi na da hali, yana da 'yan mata, sai a ce a wai bai isa ba, ai bai gama karatu ba tukuna. Amma fa ana ganin shi yana jawo 'yan mata.
Na'am.
Yana jawo 'yan mata, amma wai har yanzu bai isa aure ba. Kuma kuɗin da yake kashewa 'yan matan nan da su sun ishe shi riƙe wannan matar. Amma tun da duniya aka sawa gaba, sai ga yaron sai dinga abubuwa ga sannan. Na san gidan da idan yaron ya je waira jami'a ne, in ya je ya ga kawai sai ya ɗauko budurwar shi kawai daga makaranta sai zo gidansu, sai dai je ga maman shi, maman yau fa ba ni kaɗai ba ne ba.
Subhanallah.
Kun gane? Yau ba shi kaɗai ba ne. To shi kenan ba komai, baby ne ko mene, to shi kenan baby. Eh, sai aka to sai aka in an tashi abinci ya za a kenan, ba za ka mai da shi kaɗai ba, za a kawo mai na ƙawashi
Inna lillahi wa inna ilaihi.
da nashi da na ƙawashi. Mala ya buɗe baki, ba fim ba ne wannan. Musulmai kuwa in arna na dama ina romu da su, ina ba da fahimta. Ina gama na musulmai ne haka za a ce to shi kenan sai a kawo hatta kawo ruwan wanka ta aza masu ga can kaza ga kaza kaza abin nan. Uwar na kallo, uban na kallo, amma da cewa zan yi aure. Abun kunya ne musulmi suke wani abun jama'a, abun kunya ne,
Babban abu
abun kunya da tozarci. Muna musulmi muna gudun aure? Musulmi da rufin asirinka kana gudun aure? Ina fatan fahimta. Allah maka asiri, Allah rufa maka asiri. To wannan yaro da zai ce baba na ga wata an ce a turo, zai ce kai baka da hankali ne. Amma kuma yana kwana da 'ya'yan mutane a gidan kuma yana cin abincin uban, uwar kuma na girka tana kai masu. Wannan ya sha faruwa suna da yawa. Haka aka wannan a Kano shi ma ta taɓa faruwa irin wannan abun. Wani shi ma ya je haka ya ringa zuwa da yarinya, au ma ta aure ce ma kashe mata aure kan irin wannan abas. Communicating ya kama da tana zuwa ta gan shi a Kano, ya ringa ɗiban matan nan ta ringa wulaƙanta mijin tun da ɗan masu kuɗi ne. Daga baya aka gano asiri ya tonu, da asiri ya tonu shikenan mijin dai ya ƙoƙari sai ya sallame ta, tunda ya an yi an yi ta daina taƙi, saboda wancan ya ce zai aure ta. Kuma a gidan da uwar shi yaron fa da komai ake abubuwan da ake yi.
Wannan Daily Trust sarauta wannan maganar. Aka yi komai aka sake ta, yan uban suka yi fada da ita, suka bata da kowa kan wannan mutum. Da ta je ta sabe, to yanzu ta gama idda, ai sai turo shi aure. Ina fatan fahimta. A ina kuma ai yaro mu bai isa aure ba. Yaron su bai isa aure ba. Kuma an kashe wancan auren. Da haka aka fara mata wasa da hankali, kuma tana zuwa gidan bata daina ba fa. Ƙarshe sai ga mene? Sai ga ciki. Ta je ta bace wani eh an fa samu rabo. Rabo nawa naki ko? Ta ce ya za ka yi mun haka? Ya ce ta samu maman shi. Uwar ta san ta komai ana yi a gidan. To ga fa abin da ya faru. Shine wata a to ba za ki mana abin kunya ba. Sai aka ce to shi yaro ya koma Ingila karatu kawai. Sai aka yi mai takardu kai koma can. Shine yarinya ta zo tana rubutu a cewa irin halin ta shiga irin wannan abin, tana addu'a don Allah a taya ta addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah kaza, ta yi da na sani. To muna cewa dama muna annabi ma yana cewa ka rinka ƙoƙarin Allah ya raba ka da da na sani. Ina fata hadisi ne sai ka ringa roƙon Allah, Allah ya raba ka da da na sani da aikin da na sani. Allah ka raba mu da da na sani duniya da kiyama. Wannan ɗabi'a da musulmi suka ɗauka cewa wai ba za a wa yaron da ya isa aure ba, ko ya ne ta sa aure ba a yi mata ba, wai sai ta gama digiri ko sai ta gama, sai ya gama digiri, wala ba ɗabi'a musulunci ba ne. Aure baya haifar da talauci jama'a, baya haifar da ƙasƙanci a rayuwa, wallahi sai izza. Idan gaskiya ne kun fahimci wannan ayoyi da makaranta, mun karanta ba wani annabi da Allah bai sa mai aure ba sai waɗannan 'yan tsiraru wanda Allah ya bayani a cikinsu. Aliyu ɗan Abi Talib shekarar yake aka ba aka yi mai aure. Nana Fatima shekarar aka yi mata aure. Ashe waɗannan ba su isa su zama abun koyi a gare mu musulmi? To kai yanzu da kake cewa sai ka aure, digirin ka nawa? Tambaya nake, kai digirin ka nawa ne? Kai ko sakandare ba kai ba ko baka gama ba, amma an zo neman auren aika ka ce oh ni karatu za ta yi, mu abin da yasa za ta taimaki musulunci, kuma ƙarya ne, ba musulunci yake nufin ta taimaka ba. Me yake nufi ta taimaka? Aljihun shi. Yau wata gama ta samu aiki a ce ai ta haɗu, ana jira a samu manya su zo su aura, ko kuma ta samu aiki mai tsoka ya ringa alfahari ana ɗan kawo kuɗi ana arabin. Shi ne abin da ke faruwa. Amma kun manta da iman bil qadar khair wa sharrihi. Allah zai tambaye ko na ayan fa. Idan ka matsa yarinya ta je tana zina, to wallahi tala ka ɗauka ka tsira. Idan ka matsa yaro ya je yana zina, tunda ba yadda ya iya, ka ce mai mahaukaci ya ce maka zai aure, to wallahi talla ka shirya amsa kwairi akan wannan gaban Ubangiji, kuma ka tozarta abin da Allah baka amana a cikinsa. Kuma ka gane kai da Allah arziki ba ta boko yi maka arzikin ba. Allah sa mutane suna fahimta ta. Ba fa muna cewa Boko Haram ko ba kyau ba ne, amma kowane abu aje shi a wurin da ya kamata aje shi. Wannan ya zama na arkala, ya zama na matsala a society. Ga malam ku tambaye shi waye shi da zai buɗe maku wannan, ba ku san iyaka ba. Da mata masu kira, malam ga abin da babana ni ce wance, ga sunan garin, ga unguwanmu, ga babana kaza kaza, da Allah a mai magana, na shiga matsala wannan kaza a makarantar mu, saurayi na ya mun duka kullun aikin kenan. Ina jin iyaye ku ba ku san da wannan matsala ba ne. To mu yanzu muna wakiltar su, muna gaya maku, muna kita suna gaya maku suna cikin matsala. Ina fatan fahimta. To jama'a, hukuncin aure a musulunci ba yadda bature ke kallo. Kaga shi rayuwar bature ba irin ta mace ta musulmi ba. Shi a bature da arne, shi maganar saduwa kawai wani abu ne na agreement kawai. Kin yadda na da kawai shikenan, satisfaction ne kawai, ba wata matsala. Da haka a rayuwar bature za ka iya zuwa kawai ka ga saurayi da yarka a gida, wannan fa my friend, friend ina ne, ka ce ah well done, well done, shikenan ka hawaye sama ka ƙyale su nan wajen. Ka ji suna ta ihu suna wasa, yara ne kenan, ka mutu ka abin nan. A bature babu wannan. Shi rayuwar shi daidai ce wannan, arne ma daidai ne. Amma mu ba hanyar da ta halasta wani ya taɓa wata in ba ta hanyar aure ba, maganar ma saduwa ba. Amma mu fa musulunci mana wannan dan gata ne mu a gare mu, gata ne mu a gare mu. Dan Allah ka je Lagos ƙarƙashin gada, ka je Fatakwal ƙarƙashin gada, wane ne ka je, 'Ya'yan da suke kashe mutane, ku bincika, suna da iyaye? Na zauna da wasu a Fatako, in ka je ka samu mutum, kai eh, waye ubanka, ina dangi? Sai shi bai san baban shi ba. I don't know one fa, eh? Where is your relative? Eh, I don't know one fa. I know only my mama. Maman shi kadai ya sani. Da hakan ka ce, to let me carry you go north, sai ce, yeah, well done. Or baba, why we go go? Yes. Shi ya kosa ka kama shi ka zo da shi arewa, shi ya sallama, ya losing hope gaba ɗaya a rayuwa. Wannan ka ɗauka ka bashi bindiga, ba zai harbi mutane ba? Amma mu sai aka ce ba a yadda wani ya fito ba sai ta hanya lafiyayya. Sai liman ya zo ya ce, to jama'a ku shaida, har a karanta maka fata da falaki da nasi saboda albarka. Sai mutanen kirki ma ka ce shaidun fa. Idan ka zo za zo shaida ɗaura aure, aka gawo yan sholusho da yan wiwi, sai a ce wannan ba za su ba sai shaida wajen ɗaurin aure ba. Sai an kawo mutanen kirki tukuna, sannan sai shaida akan ɗaurin auren mamanka da babanka. Sannan a haife ka, kowa na murna, a kai ɗaki ana ta murna, kaka da dangi ana murna, a zo a haife ka. Wannan tsarin kenan. Dan me za mu bari mu kama tsarin arna? Ga tsari na su mara kyau, ga kun ji abin da ke su ga sana. Wallahi wani ko shugaban ku da kuke a Najeriya, wani kace mashi ina ubanka, wallahi sai ya sha wahala. Wani in dai ana ba takara, to sai dai asara takarar shi in dai nuna uban shi ne. Da haka jama'a, mu fahimci tsarin aure da ke a wajenmu da difference tsakanin shi da musuna arna. Don haka shari'a ta zo da aure mu a cikin musulmi, aka ce menene? Wasu malamai suka ce me hukuncin sa shine musahabi, sunna ne kawai aure. Ma'anar sunna a nan wajen, idan ka yi za ka samu lada, idan baka yi ba ba za a baka zunubi ba. Shine ta'arifin sunna a wajen malamai na usul fiqh: ma yuthabu fa'iluhu imtithalan wa la yu'aqabu aftarikuhu. Ko shine wanda in ka za a baka lada, idan kuma ka bari babu zunubi. Haka suka ce aure matsayin shi kenan. Amma wasu malaman suka ce a'a, aure fa ba musahabi ba ne, aure wajibi ne. Wanda ni ina tare da ra'ayin masu ce wajibi ne, musamman da buƙatuwa. In ka kalli kuma ƙa'idoji na usul fiqh, sannan ka kalli nassoshin shari'a, to za ka yanke cewa lalle aure wajibi ne. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. Mu ɗauka hadisi na makaranta na manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa, ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Annabi cewa ya ku taron samari, duk wanda ya samu ba'a. To jama'a, mai ba'a? Wasu ka ce yadda za ka iya ɗawainiyar aure, wurin zama, ci da sha da sauran, shi ne ake ba'a. Ibn Hazm az-Zahiri shi kuma ce a'a, in dai gaban ka na miƙewa za ka iya saduwa da mace, to shine ba'a kawai. Ina fatan fahimta. In dai za ka iya saduwa da mace, to kana da ba'a kenan. Jawan fahimci wani abun ko? Yana da dalilai kuma, saboda gashi a zamanin manzo Allah aure da wanda bai da ko sisi. Mata ce zo ce, manzo Allah, na baka kaina. Annabi ya kalle ta, ya saukar da kai, ya juya, sai ya ga bata mai ba, sai ya kau da kai haka. Wannan gefe kuma shiga a wannan, ai ta yi min daidai. Ina fatan fahimta. Sai annabi ya ce, ya rasulullahi, to in baka da buƙata, auren min da ita. Mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Annabi ce, kana da wani abu? Ya ce bai da kuɗi. To je ka samo ko nawa ne. Ya yawo ya yawo, jama'a, bai samo kuɗin sadaki ba. Ka ji fa, saboda babu, amma ba ta hana aure ba fa. Wannan darasi ne fa. Ya je ya dawo, annabi ya ce, kai, har yanzu baka samo? Ya ce ban samo ba. Aka ce ko da zobe na ƙarfe ma kawai. Ya ce walau khatama min hadid, ban samu ba ya rasulullahi. Annabi ya ce to ka je, kai mai ka mallaka a rayuwa? Sai ce wallahi manzo Allah, wa'annan set din kawai na kayana shi nake da shi. In ta yadda in raba, to kun san aure ba a yin shi sai da sadaki. In raba sai mu raba. Zai ce to in ka raba da wani zaka zauna, ita kuma za ta zauna. Annabi sai ga wannan ya zama dala da gwamnati, sabo je ka zauna da Allah yayi. Kun san annabi ba ya cewa babu. Sai ya koma gefe ya zauna kawai zurum, ya ga yadda za a yi. Ana nan ana nan, annabi shiru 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 dai, ita kuma tana nan tana jira, yau da miji za ta koma kenan. Ina fata fahimta. Ka san fadan manzon Allah ba a zuwa da matsala a koma da ita. Fadan manzon Allah ko ba magana ka je da matsala.
Sallallahu alaihi wasallama. Ai manzo na taba Bashir dan Musa ko ce ka san manzo na manzon rahama ne. To manzon rahama din ne. Da haka mutane ya zauna nan, ita ma ta zauna can. Sai dan Ustaz ya tashi, to ya ga ba ce ko ba, sai juya da annabi ta ina zaka dawo? Aka ce me kake da shi? Yace wallahi ban da komai. Yace ka haddace Qur'ani, me kake shi na Qur'ani? Yace ina da sura Baqara, Ali Imran, Nisa'i da kaza kaza. Ce oh, to shikenan, kana da abin yi kenan. Je kana daura maka aure ita naka karanta mata wannan surorin. Wannan surorin shine sadakin, ya koya mata, shikenan, shikenan kawai. To za mu zo a wajen ɓangaren yadda ake zifaf. Ya kawo hannun matai suka juya suka tafi, shikenan fa ya halasta. Daga wannan magana ta halasta. Shi ne bambancin zina da aure. Wannan za a yi a fili, wancan a munafance za a yi.
Sosai.
Ya kama matar kawai suka juya. To ina magana 'yan matan kai amarya? Ba 'yan matan kai amarya. Ina magana akwati dozin? Ba magana akwati dozin. Ina siyan baki? Ba siyan baki. Ina goron sa rana? Babu goron sa rana. Don al'adu ne, ba dole ba ne. Kuma suna ga cin abin ga zaman matsalar a cikin auratayya.
Sosai.
Haka ne ko? Da haka wannan bawan Allah ya juya tafi da matarsa. To da wannan Ibn Hazm ke gan cewa a rashin kuɗi ba hujja ba ne, in dai zaka iya takan mata, to wannan wajibi ne kai aure. Ina fatan fahimta. To kuma kamar yadda ya tabbata ƙa'ida ta usul na fiƙi shine al'amru ya tadul wujub. Idan manzon Allah ya ba da umarnin kaza ko Allah ya ce ai kaza, yana hukuntar da wajibi ne. Kamar da ya ce ya ma'asharal shabab man istata'a minkum ba'ata fal yatazawwaj, wannan fili amri ne. Ina fata mun fahimta. Majzum bi maza? Lamil amr. Fal yatazawwaj umarni ne aka bayar. Da haka gaskiyar magana, duk wanda ke da abin da zai a rayuwa, koya ne abin da yake, domin wadatuwa al'amari na sibiyun. A lokacin da 50,000 ta ishi wannan, shi wannan ko kwana ɗaya ba ce mai ba. Ta haka al'amarin nasibi ne cewa in dai kana da za ka yi akwakunka yana baka naira 1,500 a wani ko naira 800, za ku yi manage, to aure ya hau kanka. Za ka iya biyan gidan da za ka zauna, za ka iya ci da ta gwargwadon abin da Allah ya baka. Aure ya zauna, wajibi ne ka aure a rayuwarka. Ina fatan fahimta. Da dai sauran nasoshi da malamai suka kawo, kamar ka duba Subulus Salami, malam ya kawo wannan hukunce-hukunce, ya tattake fili akan wannan matsala ta cewa lalle aure wajibi ne da sauran dai. In ka duba Almuhalla ta Imam Ibn Hazm al-Zahiri, ya kawo hujjoji da yawa, ba wa'annan ba, wanda ba muhallin tattauna su ne gaba ɗaya nan ba, amma ra'ayin da muka zaɓa kenan. Jama'a, fahimci wani abun ko? Don haka duk wanda ke da hali ya yi aure, amma halin kaka ce to an ce hali, oh to bari sai na samu kaza, ba shi ake nufi ba. Za ka iya riƙewa, ka bata ci, ka bata sha, ka kwata da ita, ka sauke mata haƙoƙi, to shikenan aure ya zama wajibi akan ka kai dan uwa musulmi. In mun ji haka, ya ake neman aure a musulunci? To kun fahimta yaya ake neman aure a musulunci? Shi ne ake da alkhidba. Ana neman aure a musulunci ta hanyar zuwa wajen waliyin mata, a je a mai magana cewa na ga wance ina so. To kana da hanya ɗayan guda biyu, kamar da malamai suka ce a urfi mutane, kowane ana aka kalli urfin mutane a wajen wannan, mataƙar bai saba shari'a ba. A shar'ance da ya halasta kai da kake so kai yaron ka je kai magana ka ce na ga yarka ina so. To kaka ce ta lalle baka da kunya, ni da ƴarta ka zo ka ce mun kana son auren ƴata, tashi ka bani waje, saboda an wawar da ta fi ƴarka kima haka ɗin. Na Fadima da Aliyu aka yi? Usman ne kuwa baka ce to kai ana zuwa ko ana son a Fadima, annabi ba da amsa ba, me zai sa ba za ka je kai magana ba? Aliyu ya ce to amma ni ya za a yi ke? Ce a ka je ka magana. Kun ga shi sun ji kunya, sun wulaƙanta. Hatta auren Fadima da Aliyu tsaka Usman da Abubakar suka sa Aliyu je nema. Ina fatan fahimta. Ya tashi ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ka san fa da kunya duk da haka ba, irin dan sosa ƙiyar nan dai haka. Annabi ya ce, Aliyu ya ce eh, me ya zo da kai? To dama dai ce a'a, ka zo magana Fadima ko? Ina ba ta fahimta. Ya ce eh, shi din ya Rasulullahi. Ce to nawa kake da shi? Ya ce nan faɗai.
Allahu akbar. Wallahi Fatima ta fi ƙarfin yakka.
Allahu akbar, ƙwarai kuwa.
Allah malam.
Sosai.
Annabi ya ce, Aliyu, me kake? Ya ce, a'a wallahi ban da komai. To ya za a kasan fa ba labudda ne sai an yi sadaki aure, kuma ba zan biya maka ba, ka je ka nemo. An fahimta ko? Ya ce to amma manzala ina da rigar yaƙi na, zan iya sadaki. A ya rage naka. Sai ya ɗauki rigar yaƙinsa, sai ya kama hanya tin is tin is ya tafi siyarwa kasuwa, sai ki cibir da Usman kuma a hanya.
Allahu akbar.
Ya ce ya Usman bin Affan, ya ce na'am. Ya ce wannan rigar ta yaƙi ce, za ka siya?
Na'am.
Usman ya ce eh, zan iya siya. To nawa ka siya? Ya ce nawa ne kuɗinta? Dinare 2. Dinare guda biyu. Kawo nawa kenan?
Naira 2.
A ya wuce naira 2, dinare daga za ta kai wajen dubu na eh Yawwa, sai ce to dinare 2, ya ce eh.
kuɗin wai na Najeriya?
Ka siyar? Ya ce ya siyar. Sai ce to ya lale mai dinare 2, shi ce to ga kuɗinka. Ya bani shi rigar, shi kuma ya amsa.
Na'am.
Aliyu na murna ya juya zai tafi, sai Usman ce, Aliyu ya ce eh, dawo. Ya dawo ya ce wannan kuɗin nawaye? Ya ce nawa ne. Riga kuma ta waye? Ce taka ce Usman.
Na'am.
Sai ce to ga rigar na haɗa ma da kuɗin duka, je ka biya sadaki. Yan shi'a ba su ji kunya ba? Ko ba su da tarihi ne?
Gaskiya.
A mummunar manufa ce a zuciyarsa kawai. Amma in ba mummunar manufa ba, yaushe za ka ga ka kalli irin Sayidi Abubakar, irin Sayidina Usman, Sayidina Umar, Sayidina Aliyu, da har canjin suna suke yi, wane sa sunan wane sa, wai ka dube ka ce kuma wai abokan gaban juna ne, bayan Allah ya nasanta cewa ruhama bainahum. Haka Allah ya nasanta.
Sosai.
Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffar. Kaga manzo Allah ya ce masu tsanani ne akan kafarai, amma tsakanin su ce mene? Ruhama bainahum. Ku je kan tarihin yaƙin Mu'ta ku gani jama'a. Me ya fara yaƙin Mu'ta? Yaƙi aka jikatu, sai wanda ya ce wo ruwa ruwa, sai aka to da gudu za a bashi ruwa, sai ya ji dan uwan shi ya ce ruwa ruwa, sai ya ce a ba wancan, yana kwance yana buƙatar ruwan fa.
Akbar.
Sai aka je wajen wancan na biyun, sai shi ma can wani ya ce ruwa. Kai, anya za a irin sahabai ko a duniyar nan yanzu?
Gaskiya na da wahala babu.
Aka je ba na ukun, kafin a kai shi ya cika. Aka dawo na biyun na cika, na ukun shi ma ya cika.
Akbar.
Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ulaika hum khairul bariya. To kun ji auren na Aliyu ma da kuke ta kuri, kuke ta surutu, to asalin shawarar daga waye? Daga su waɗanda kuke zaga ne. Kun fahimta? Sannan kuɗin da aka biya sadakin daga ina fito? Daga hannun Usmanu. Amma ku je littafan ku karanta ku gani, a littafan su ma haka abin yake.
Na'am.
Da haka Ali ya zo ya ce manzon Allah, ya Rasulullah, to na siyar da shi gashi dinare 2, Usman ne kaza kaza, amma dawo min da riga an ban mun kuɗin kuma. Annabi ya ce to shikenan, Abubakar eh babban aboki kenan, ga wannan kuɗin je ka so Fatima akushi da yar karauni, yar sale da ɗan su suwaka, shi na ka kira mun wani da wani a cikin Ansarawa.
Allahu akbar.
Ba fa cewa a sa loudspeaker, a sa a rediyo, a sa a talabijin, a sa a Facebook, a sa a sayan wai da za ka aure. Ka san manya kuna da wannan aikin, wai za a aurar da ya, sai an wata ana sanarwa. Waji manzon Allah yadda nashi auren cewa ya aje a kira mai wane da wane cikin Ansarawa, a muhajirai ko ga ka ga Usman sun isa. Shikenan aka je kuma aka kira Ansarawa. Abubakar ya je so mata mene wannan yar sale, kun sai yar sale aiko to katifa ce wadda ke ake sa mata dan abin nan ciyawa ko irin digadigin auduga ɗin nan ko shinkafa, duk ana ce ta yar sale. Ita ce aka kai wa kuma ta fi matarka, ta fi mamanka, ta fi kowa wallahi. Haka aka je aka so mata, aka zo a cikin ɗan wannan taron fa, wallahi annabi sa an yi shela ba cewa duk sai an taru garin nan, ni rasulullah zan aurar da ya, kuma ka san ko duk da ko ina sai an zo da an yi haka. Amma annabi ya dai ba mu darasi ne kada mu wahal da kanmu kan ɗaurin aure. Allah ji kan mala Albani da rahama.
Amin ya Allah.
Wallahi ce ma ne ka gana da aya, ina da guda shida da ina tashi lokaci ɗaya zan aurar da su.
Allahu akbar.
Ya ce amma ba ku san aure bai da irin wannan kimar ku ba shi a wajen sai zan aurar da su tukuna.
Allahu akbar.
Ya ce sai an tashi karatu zan ce wani eh matso, Wane eh matso wane, haka zai raba kawai shikenan.
Allahu akbar.
Amma Allah bai bashi iko ba har ya rasu.
Allahu akbar.
Ina fatan fahimta. Ya ce sai an tashi kawai shikenan, ana gama kuma shikenan, to je ka wuce da matarka. Ko mu a sadaki a wajen ce za ku gane sadaki ba bakin komai yake ba.
Na'am.
Ina fatan fahimta. Mu a makarantar mu mun aurar da sadaki a 2,000.
Allahu akbar. Allahu akbar.
2,000.
Allahu akbar.
Ba wata matsalolin kuma da aka ce yana da Bukhari, aka ce to ba ta Bukhari shikenan.
Allahu akbar.
An gama wallahi malam. An wuce. To ko ni ƴata da zan auren malam, ban da dangi ina da su ba yanda na iya, ko ba haka ba da amma ai ni ma 5,000 na suka ce sai an sa 100,000. Wata anti ta zo tana faɗa, haba malam wallahi ba zai yiwu ba wannan ka. Nace anti wallahi wannan abin ba za a saba mun a da'awar da nake ba, abin da muka kin sani ko to abin da za mu yi kenan. To ka ce ba zai akwati ba, shi ya ce zai da ganin damar shi, amma za ka ce na ce ba zai yi ba akwati ko na ce ba zai yi ba. Kawai ku je ku ɗara yaro bashi ya zo in haɗa su da ita sai rikici ya batta da yunwa. Kawai shi kenan ya zo ga sadaki. Haka nan suka matsa dai sai da aka anshi naira 20,000 ne ko 30,000, shi ne sadakin 20,000 ko 30,000. Kuma tsaka da Allah Malam Ibrahim Malam Aliyu da za a ce za a yi bonanza ta 20,000 20,000 ko a nan wajen sai an samu masu ɗauka wallahi. Ko mala yawa eh Allah za a samu ko da guda 10 za su shige a wajen nan. 20,000 ya isa. Ina fatan fahimta. To kun ji yadda in muka ɗauki wannan tsarin to zai ba mu hoton yadda ake hiɗiba na aure da kuma al'aka da aure. Na farko a tsarin kun ga cewa Aliyu da kanshi ne je mene ya je ni magana. Ina fatan fahimta. Da haka ya halasta mutum ya je neman aure da kansa. Iyaka kai da tijan ka ga baka ba da hankalinsa ba, sai ka ce na gode yaro, Allah shi ma albarka, dan gidan wane ne kai? Dan gidan Malam Mudi. To ka je ka ce ina gaida Malam Mudi, ka ce kwana biyu mu haɗa masallaci, to ka ce ina so ya zo gan shi. Cikin hikima, ba ka yi rejecting abin da ya zo a sunna ba, kuma ka yi maganin matsalar kake tsoro. Nan shine maƙulla al'amura hankali. Ya zo Malam Mudi ya kasan yaron ka na neman ƴan waje na? Eh na sani. To ya zo ya ce a bashi, ya kake gani a bashi da yawunka? Ya ce a babu komai a bashi, ko kuma a to ni ma ko gaisa ba mai da shi. Yaro to tafi baka da tarbiyya. Amma ya ce ba sai a bashi. Fara zuwa da wali ne, da in baka yi magana da waliyinta ba kai magana ita, ka ci amana, ka ci mutuncin wannan wali. Dan me za ka yi magana da karimati ba tare da sani na ba? In ka je ka kullo na auku ne ita ba a shayi ba ne? Wani ɗan iska ya hure wata yarinya mutum ne kirki kunne, ai ta rikici dole a ɗauka a bashi kuma san ɗan iska ne? Ko ba shayin haka ba? To ku kiyaye, sai ku ƴaƴan ku tarbiyya cewa wance duk wanda ke son ke maki wanda ke ce a'a ba haka ake bai zo same ki, ya so ya same ni. Kowaye ya zo da ɗan iska da nagari in ya zo ya zo same ni, sai ka zauna lafiya. Zama zauna lafiya, in yi maka ka ce ci gaba, in bai maka ba ka ce to a dakata. In kuma na sake ganin ka da ita to abin da biyo baya kai ka siya. Ina fatan fahimta. Wannan kenan. Ka iya zuwa da kanka muka ce, kuma ka iya turawa a tsarin abin nan din. Sannan in mun lura da tsarin auren da manzon Allah ya a wannan wajen, ranar wata nawa aka sa ne ma? Ko ba sa rana ba? Eh? To ku ranakun da ake sawa fa? Eh? Ba mun ce haramun ne sa rana ba, amma ba shine maslaha ba. Abin da sa kuke sa rana ko galiban wahalhalu da ƙarairayi da bidiyo yake haifar da wannan matsalar. Shi dai zai ce bai gama haɗa akwati ba, ko ba haka ba? Don haka sai a ce a sa rana wata 6, in wata 6 ta ƙare sai ce mene kuma a ƙara wata wata 6, wai bai gama haɗa akwati ba. Allah ya kiyaye, in ba in tsautsayi kama kuma ya fara ya sai wani ɗan kwatan fili ya fa ɗora bulo, sai ce sai ya gama ɗora ginin ya gama, sannan kuma sannan a cika akwati. Shi kuma baban saboda al'ada wai sai ya mata gado da katifa da kabet da Italian bed da kuma har da ma TV, mai sunan shi na katon da ake sa a bango, plasmas ko wa, har da shi ma zai, har da fridge ma haji, har da keken ɗinki, har da gas kuka electric nan ƙato. To ka gani Shine sai ka ga baba yana ta zuwa neman kaskanci, Alhaji da Allah na sa bikin yata, wallahi a lokaci ya kwasa ban yi ba. Sai zo mana ka sa ai wata 6 amma baka yi komai ba, ga 10,000 da Allah tashe ba abin ya je can a mai wulakanci, wai zan zai aurar da ya. Wani sai ga duk yara mai kaman kanjan wuta kama shi, wai zai aurar da ya. Da ya shigo gida, assalamu alaikum, suka wuce ta, sai jikin shi ba shi ras, wai zai aurar da ya, bai hada mata kayan aure ba. Na me? Na menene? Ku zo ku bi sunna ku zauna lafiya. Annabi ya sa an wana na Fatima kaya da abin da ya zo hannu, abin da yake da shi, kuma ya ce mata, Fatima, in kina da buƙatar kuɗi ko na abu ko ki tambaye ni, salini min mali ma shi iti, ni ubanki ne, duk da na aure da ke, duk abin da ke buƙata na dukiya to ki tambaye na da shi in baki, in ban da shi kuma da inda ke duk mu dangana. To abin da ke cewa yakka ce wanda zo ba sai ka wannan wahalar ba, ka bashi in kana da shi, kai mata ɗin, kai Italian bed ɗin, kai duk wani abun ba ce haram ba ne, ka yi mata, amma baka da shi fa, wallahi ina baka sharawa kar ka ɓata lokaci ko na minti ɗaya, in ya shirya a lokacin ayi. Ina fatan fata. Akwai na san wanda aka zo neman auren shi, ya ce wani suka zo neman, kun shirya? Suka ce a ai mun zo magana ce, ita ce magana ai, kun zo magana mene? A ai tun da wasu zo tambaya ne, ai tun da ya turo ku, ku ne iyayen shi, to shikenan magana aure ta kullu. Kun shirya za a ɗauka ce a bari dai sai wata gani, to shi dai ya ba sati ɗaya, kuma bai da ko sisi a lokacin. Ya ce wala ban da komai, in na ɗaura muku aure yanzu jin haɗa ku da kuce ne kawai shikenan. To ga waɗanda ba su da hali, ya ku ƴan uwana musulmi, me zai sa ba za su ɗauki wannan manhaji na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su zauna lafiya? Kun fahimta? Ku yanke sadaki da sauƙi. Wannan 200, 250 da kuke sawa yayi yawa. Wani yaron bai taɓa riƙe 100,000 a hannun shi tashi ba, wallahi bai taɓa ba, kuma yana son ta tana son shi, kuma ka ce sai 250, keke na ke tukawa, kuma haya yake yi, wani kuma jiran shago yake, a wata ana bashi 20,000. To shi zai haɗa 250 malam? Za a daɗe. Da haka ku ba da sadaki mai sauƙi, 5,000, 10,000, 20,000. Wallahi ba ƙasƙanci ne ga ita ne ba, izza ce gare ta, kuma izza ce gare ka, sai an gaba da misalin ka, oh gidan wani kaza da kaza da kaza. Sannan idan kana da wadata ka wa ɗanka da ƴarka, in ba ka da shi, falin fi mimma atahu Allah wa man qadira alaihi rizquhu, abinda Allah suka ji sai ka ɗauka ka bayar, sai ka zauna lafiya. Sannan abu na uku za mu ɗauka daga cikin wannan darasi ɗin na wannan auren shine ba wannan sa ranar ba shi da fa'ida. Idan har an shirya a yi ta yau a gama yau kawai shikenan an gama ɗaura aure. Sa'id bin Sabi haka yau ba ɗaya shi ko yana da ake kyakkyawa, wani basara ke zo nema ya ce ba zan bayar ba. Ya samu wani ustaz a cikin ɗaliban shi ce kai na ga an ce mata ka tara, sai ce ya ce to ka zo ƙara aure mana. Aka ɗaura aure, dare ya yana jira, aka ce sai ga Sa'id ya kamo hannunta ya kwankwasa mai gida, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye? Ce malam Sa'idu ne. Malamin mai ce sun ga sha fito a kuje alaka ta ma lafiya, ce ga matarka ba na ɗaura aure ita ɗazu ce to ai malam mashi ya ce a wuce shiga. Ya je ga maman to wallahi mama gashi malam ya kawo matata ba yanzu yanzu nan ɗaura auren nan. Uwar ta ce to ai ko ba za mu bari a ji kunya ba. Nan da nan aka je ɗaki a kintsa nan a kintsa nan, aka samo mata, hatta irin da ake da adan da ake ko a gidan su angon aka yi. Ina fatan fahimta. To ku sauƙaƙa, domin ranar da ake sawa da yawa 'ya'ya suna lalace a wannan ba ku sani ba. Eh wallahi da 'ya'ya suna lalace a irin wannan abin. To 'yan wana ku kiyaye kan tsawaita a cikin wannan lamari. A wannan shine. Kuma wajen ɗaura aure jama'a, in kun lura abin da ake kawai shine shi mai bayarwa da mai ansa sai shaidu guda biyu sun sai aure, amma na musulunci fa. Amma dole abin zama mene open. Sannan shari'ar musulunci ta kwaɗaita da mene yaya ta aure, ina shi ta aure a san da ana yi. Ina fatan fahimta, ba kamar na nufin sai an sa a media an sa waye ba. In wani ya zo ka ce muna yi, in bai zo kuma ka ce a soke kujerar shi, ba haka ba. A ilin ka ai shi a ɓoye. Ina fatan fahimta. To ya halasta yanda ake ɗaura shi ne na baka, kai kuma an sa ka ce na amsa.
In kuma shi wakili sai ce na amsan mashi, ba ka ansa ba fa. Ina fatan fahimta. Ka zo ana rigima cewa ni na amsa wa kaina. A'a, na amsa. Kun fahimci wani abun ko? Sai a ce nawa sadaki? Naira kaza. Shaidu kun shaida, idan akwai sadakin a lokacin a bayar, in babu a ce je ka bata. Kai ya halasta ma ɗaura auren a ce kai ga shaidu na ba ka amsa, ce to kai da ita ku je ku yanke kan sadakin ku daidaita tsakaninku. Ya halasta a musulunci. Kuma ya halasta a yi sadaki ba shi ma. Ce to wallahi gaskiya yin 5,000 da aka zana ban da ita ma, amma zan biya insha Allah ta'ala. Ina fata an fahimta. Sai ce to Allah ba da sa'a shikenan, ke zai baki 5,000 shikenan, ƙarshen watan yi albashi zai baki shikenan, sai je ci gaba da mu'amala da matar shi, ya halarsa. Jama'a kun fahimta? To amma akwai wasu fitintunin zamanu jama'a da ake fama da su. Akwai ɗaure-ɗauren auren zamani da ake ce da su mene? Wato akwai al'aqadu ko kuma annikahu sirri. Kuna jin wani abun? Kuma akwai auren foli. Jama'a kun san auren foli? To ma adrakum ma auren foli. Auren foli shine yarinya sai ta samu cosmate ɗinta, tana son shi yana son ta, ta san ta je gida ta yi mata aure, wanda zai ce ke mahaukaciya ce yanzu ke fara digirin ki fa. In ya je gida za a ce kai mahaukaci ne baka gama digiri ba za ka yi aure? Sai ce to bari mu yi wani abu, shine sai a zauna, sai shi ya zo gata gashi, sai a samu wani cikin abokansu sai ya zauna, sai ta ce bai to na baka ka aurar da ni. Sai a samu abokai shiru guda biyu, kun fahimta? Sai ce a to sun shaida, to shikenan ta zama ta shi daga wannan lokacin. Ƴaƴan ku suna wannan fa haka, a wannan da kuke ji ana haka ɗin nan fa. Kaji mala ce tabbas a yanzu haka ana wannan. Allah ka in baka yasa baka sani ya kamata na da wannan auren, amma abin za su yi kawai za su yi fulanin ne ba za a haihu ba. Amma matar shi ta wada ɗaya da ga dama, abokai ma suka je za a ba su ɗaki, su abokan su fita su wanka su gwangwaje abinsu, ai za a ce ai matar shi ce. Shi ne kawo sirri. Suna wannan abin. To wannan ko wallahi ba aure ba ne, wallahi wannan zina ce. Dan annabi ya ce la nikaha illa bi walin, ba wani aure sai da wali. Ko malamai sun bayanin su waye waliyai, categorically an lissafa su daga uba sai dan uwa, wa ko kani, ɗa sai wa, in ba wani sai wani, duka an lissafa su waye waliyai. Amma aboki na makaranta wallahi ba waliyi ba ne, ba waliyi ba ne. Da haka wannan auren da 'yan mata suke da ku samari kuke yi, zina kuke, wallahi ba aure ba ne, zina kuke, ba aure ba ne. Ku tuba. Na fata an fahimci wannan abin. So akwai nau'in aure da ake kala-kala. Akwai temporary marriage da ake yi wanda ake cewa mutu'a, shi ma ba aure ba ne. Mutu'a ba aure ba ne. Shi ma wannan mutu'ar tana da ikon ta aurar da kanta ko uwarta da ubanta ba su sani ba, ga wanda take so. Kuma a tsari da mutu'a na inshiya ma hamma ta aure tana yin mutu'a. Eh, an tambayi shi wani sun ce ba matsala, har ma mutu'a, auren mutu'a ya fi auren sunna lada ma a wajensu. Da haka auren mutu'a shine wata ga wani tana so ya ganta ce ka wancan kimin ko ina son aure ki na awa 2. Kun fahimta? Ko na kwana yi awa 2 ko awa 2 ko sati ɗaya ko kwana kaza, sai ce to eh na yanka maka sadaki kaza, shi kuma ce gashi na biya. Daga lokacin ta zama ta sha wannan kwanakin da suka ɗiba, zai ta saduwa da ita ko uwa uba ba sani ba. Ƙarshe in kuma ta yi ciki ta haifa, to ɗan nata ne, ita zai ci gado, amma ba zai ci gadon wancan da ya mata cikin ba. Kun fahimta? Na'am. Kada ka ce a'a eh, a wani ya zai yaudare ka cewa ai gashi annabi ya hana aure, ya halasta auren mutu'a. Haka ne, an taɓa halasta auren mutu'a a farkon musulunci sakamakon waɗansu dalilai, amma daga ba manzon Allah sallallahu alaihi ya haramta. Da aka sake shiga irin wannan dalilin, annabi ya sake halarsawa, a take kuma ya sake haramta wannan abin. Annabi ce daga yanzu har abada mutu'a haramun ce. Ina fatan fahimta. To amma tun da haramta mutu'a din ya zo ƙarshe ƙarshe rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama da yawa a cikin sahabbai akwai wanda ba san da wannan karatun ba, musamman yara a cikin su kamar Abdullahi dan Abbas. Da haka sai ya ci gaba da ba da fatawa da halaccin mutu'a, sai da aka zaunar da shi sahabbai suka mai karatun ta natsu, Sannan Abdullahi ya janye daga wannan fato da ke akanta. Da haka daga cikin wanda suka roto haramcin mutu'a cewa ba aure ba ne, akwai sai na Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka dukkan salaf sahabbai sun ittifaki mutu'a ba aure ba ne. To kai zaka yi dama da wani abun ne? Kawai ne jabbin kawo aika ciki shi kenan, kawai ya tafi ya ci banza kenan. To jama'a, mutu'a shi ma ba aure ba ne. Da haka sai ake kuma yana ga cin auren da ke jan matasa shiga addinin kafirci na Shi'a. Akwai wannan abun, domin kai ka hana shi aure, ita ma ana cin aure, sai ga wata hanya da za a gwangwaje cikin sauƙi.
Akwai lada ma.
Yauwa, akwai lada in kai, idan kai lada ya fi zuwa, in kai mutu'a sau ɗaya ya fi ladan aikin haji, in kai mutu'a sau biyu ya fi ladan kaza. Gashi za ka hatta ka kai darajar wasu annabawa ma in kana mutu'a. Kun fahimta? Sai aka ce maka addini ne wannan, za a samu lada, aka yi ma ƙarya aka ce annabi ya halarsa, dan me ba za ka shiga wannan addinin ba? Amma in kana da son banza ne wannan, shi sa sai ka samu masu son banza sun shiga cikin wannan addinin kafirci, ba za su kalli kafirci da ke cikin Shi'a din ba, ba za su kalli ana zagawa annabi mata ba, ana zagawa annabi sahabbai, ana yin kaza, ana yin kaza, ana iskanci, duk ba su kalli wannan ba. Shi dai tunda a wannan addinin ya ba shi dama ya je ya more, to shi ma dan goyon bayan wannan addinin ne. Sannan hankali ana gradual, ana sa ana tura mai aqida addinin, ana kira mai har ya gari yana da aqida addinin. Amma asali mai kai shi auren mutu'a. To kun ga ashe yana da muhimmanci mu gane magana aure kenan a rayuwa, mu sauƙaƙa aure kenan a rayuwarmu. Jama'a fahimci wani abun ko? To wannan yana ga cin auren da shari'a ba ta da su ba. Akwai fa irin su da yawa, lokaci ba zai ba da lokaci ba, ga kuma malamai da yawa. Ina ganin dan abin da zai rage kawai zan tsaya nan wajen, ba sai na ƙara sabatin da gajerin malamai za su yi magana insha Allah ta'ala. Zan tsaya akan wasu abubuwa da suke faruwa a auren da ya kamata ko wanda ya zama wajibi musulmi su nisance su, musamman Adabuz Zifaf a lokacin da ake rugumutsin biki. Ya halatta rugumutsin biki, waccan hanya mu faɗi da best ne, wannan kuma halal ne, ya halarta rugumutsin biki, a zo a biki mata har a taru a sa kiɗan ƙwarya a yi waƙe-waƙe. Ina fatan fahimta, a za a kai amarya, mata su bi tarihi a abin nan ko a mota, duk ya tabbata an yi. Ina fatan fahimta. To amma irin bikin da muka yi wannan, musulunci akwai iyaka da yasa ya halarsa mata su taru har a yi kiɗan ƙwarya, har mata su yi waƙa. Sanda manzon Allah wata mata ta gayyaci na Aisha zuwa bikinta ko bikin ƴarta, Aisha za ta tafi, annabi ce Aisha, eh, za ki je biki, eh, to ne waƙa kika tattalan masu ne? Kin san mutanen ma'ansara suna son waƙa. Ta ce ban iya ba. Annabi ce to in kin je ki waƙa ki ce atainakum atainakum fa hayyuna na hayyikum walal habbatis samara ma halal biwadikum, zuwa ƙarshen yan baitukan da manzon Allah ya koya mata. To a ce first lady ta zo ta yi shiru ne? Ina fatan fahimta. Ka ga halarsa wata ran annabi yana zaune sai ga yan amatan amarya an rako amarya, annabi har miƙe ya ce ka an sa ya mun son a cikin duniya abu uku, an sa mun san turare, an sa mun san mata, sannan an sa mun kwanciyar hankali na a cikin sallah. Idan manzon Allah wani abu ya dame shi, ba giya yake sha ko taba ba ko ƙwaya, sai mazi Allah ya fara sallah. Musulmi kun ga wata fa'ida kuma, idan da damuwa Ustaz je kai alwala kai sallah, ka je ka fara sallah, Allah zai kure maka wannan damuwa din. To mahallin sha shine annabi ya gansu kuma bai hana ba. Da haka har duniya ta ba malam zai soke wannan abun. Ina fatan fahimci wannan abun. Gashi cikin littafin Adabuz Zifaf fi Sirrat Mutahhara na Malam Nasiruddin Albani ya tarkato wannan abubuwa din. Amma muka ce su mata ba wani ƙato ne za a samu da ganga da abun nan ba, 'yan mata suna ta mai gwatso a cikin gida, ba haka ake ne ba. Wannan su ne suke 'yan amadarsu suna waƙe-waƙe, ya halarsa wannan abin. Ina fatan fahimta. Sannan a raka amarya, wani lokacin da a baya ake goya ta ko Alhaji tana kuka ana cewa ma mai iye ko yawa a yi mama lamu lamu ko ba haka ba, a je a kai ta gida tana kuka da ƙyar ana tura ta tana fitowa, ita ba ta zauna ba. Kai zamani kuma yanzu malam shi za ta wai yaushe za a tafi ne? Eh, yaushe za a tafi ne? Na ga an daɗe bai zo ba ne ko? To amma a cikin irin wannan gumutsin akwai abubuwan da muka kawo wanda ya saba addini, kuma sabawar mai tsanani. Kuma ci wani abu? Ba fa irin sabawa na sa rana irin wannan ba, a saba mai tsanani domin akwai tashabbuhi a cikinsa.
Shine auren da ake yanzu a Daba Zifaf. Akan je a kama ƙaton wuri ne. In aka kama wannan ƙaton wurin, sai a je a samu mene? A samu wani ƙogaggen ɗan iskan makaɗi mai kai kamar dada. Ina fatan fahimta. Kaga mukhalafa ta farko kenan. Can an ce mata ne su isu, nan kuma an samu ɗan iska ne. Kai da ganin shi ka san ɗan iska ne, shi ma za ka tambaye shi, shi ma ya san shi ɗan iska ne. Shi zai zo da mutanen shi a shimfiɗa ganguna ya riƙe fara waƙa. Wannan mukhalafa ne, bai dace a cikin auren musulmi ba. Arna ne muga suna yin wannan abun. Ɗaya kenan ko? Na biyu, akwai mukhalada tsakanin maza da mata a cikin zifaf ɗin. Za a samu da matan amarya da dangin miji da dangin mata da abokai, duk za a haɗe a wannan wajen. Ina fatan fahimta. A cakuɗe ana rawa. Wannan saurayi da budoshi a gaban kowa fa, har da daɗi da mommy da ya gwagwal da yafen da duk suna wajen fa. Za a zo ana rawa, ana goga ƙirji, ana wannan abin. Wannan wato ko ba a muna Masar biki ba, ko ina ne wannan bai halarsa ba. Yanzu an kawo ƙarin shi ne a musulunci, amma fa ba a musulunci yake ba, an kawo shi ne an aro daga arna. To a shaddu amar, ita amaryar sai a sa ta sa irin rigar da arna ke sawa in za su yi aure. Ita ce wannan zulumba da kuke ta na wedding gown ko? Wannan zulumbuwa a sa mata nan kirjinta gaba ɗaya, nonukanta ko sai mata sha magani sun ƙata su oho, sai a sassa a yanyanka nan wajen. Me bayan shi ma ake cewa sima back ne ko menene? Yawa, shi ma a sa wannan nan, sai ta matsa kwankwasanta, komai nata ana gani, kanta babu ɗan kwali. Ka san ɗan kwali bai da aji a ranar, ba maganar hijabi ake ba. Sai a cire ɗan kwali, sai ta zo wajen nan, a zo a ce kuma wai yanzu lokacin daudi na amarya yayi da ango, sai a tafi har da su baba da mama. Kai, su baba kun ji kunya wallahi, sai inda kun ji kunya. Fala haula wala quwwata illa billah. A cikin musulmi wallahi babu wannan, ba wannan magana a musulmi. Sai a zo ga baba ga mama a high table suna kallo, sai matar ta zo tana rawa, yana rawa, tana rawa, yana rawa. Kai, ba sai duk kun gani, ba ni kaɗai ke irin gani ba a media, ko ba haka ba? Duk kun gani. To abin ya kai ga bakin ciki, wai a ce matar ta kama harshen mijin nata a titi a cikin wannan taro, tana mamula yana mamular bakinta. A cikin wannan taron ake wannan abun. Wata kuma ta zo ta sa kwankwasanta, ta sa kwankurinta a gaban, tana mummurzawa, ya kama kwasanta, ta juya ta mai goho, tana suna rawa. Duk gashi muna gani a cikin midiya. Wai munasabatu zifaf kenan, wai ana biki ne nan wajen, wai an waye kenan. Sai first class na mutane waɗanda Allah rufa wa asiri da su gode wa Allah suka fi wannan abun. Abun takaici shine har talakawa su ma abun ya saɗaɗo gare su, mutum ga tara kuɗi shi ma zai je kama waje kaza, wai za a bikin shi. Wannan sura bikin gaba ɗaya bai halatta ba, haramun ne ku ringa yin sa. Ko na za ku samu albarka haka? Ina ba limamai au shawara, wallahi duk limamin da ya san irin auren da kai ɗaura shi wallahi. Dan wa cin mutunci ne gare shi limamin din. Ka gama kan salatin annabi 10, ka gama fata da kulhola da falaki nasi, kawai aje kuma a baje a wajen shaidan. Wandan wulakancin ma har limamu ake gayyata. Alga akramaka Allah, Allah saba taba gayyata ka ba dai. An taba?
Sai dai kada a ƙara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har da liman za a gaita wa wajen wannan iskancin. Wai sai ga liman kuma yana gefe, wai wannan irin karatu ne shi liman, anya malami ne ko da gaske? Wai sai gan shi ya ji an zauna wajen an kawo mashi, eh?
Baya sani za a gayyato shi da sunan walima.
Eh.
Sai ya tada DJ.
Sai in ce, hey, ina da magana a bani, zan buɗe taro da addu'a. Wallahi ka san a bashi ko? Za ku ji magana. Wallahi yana jawo duk ayoyi da suke magana akan guda hadisan manzo ce kuma wannan auren naku ba zai albarka ba, kai kuma ka ci amana ta da kage, sai dai masu kaca kaca ba bashi wallahi. Ina fata an fahimci wannan abun. To jama'a bai halarsa ba, liman bai sani ba aka je shi an zalunce shi, kuma in aka yi liman haka to abun akwai matsala, zai akwai nau'i na isgilanci da addini. To shi kuma na hukuncin shi daban.
Da haka ku kiyaye dan Allah jama'a, wannan haka abin bai halarsa ba. Ina fatan fahimci wannan abun. A kasancewa malamai na da yawa kuma gashi na cika surutu da yawa, sai a yi haƙuri. Ina fatan fahimta. Eh, to a kiyaye wa'annan zifaf da ake bai halarsa ba. Ita kanta ko da ba a wannan ba, wannan gudun gaɗin bai halarsa a sa ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi, hadisi ingantacce, cewa wannan kamance shi na da kafirai ne. Annabi kuma ya ce duk wanda ya kama da kafirai to yana cikin su. Idan kai kama da su a cikin addini ka zama kafiri a cikin aƙida, in kai kama da su a cikin ibada ka aikata haram, haka cikin mu'amala ya danganta da irin kamanceceniya da kai da su. Da haka jama'a wannan bai halarsa ba. A gurguje a ƙarshe abin da ke so mu ba da shawara shine zamantakewa na aure, in Allah ya sa an tare, an kaje wajen mataka duk saurin da kake ya dan usazu ala gafarta malam ranka ya daɗe rabai, akwai tsarin da musunci shin faɗa maka. In ka je gida wajen mata amarya, ba wai irin na arna za ka yi ba, ba na maguzanci ba. Maguzanci ne sai a daka da samari wai sun je siyan baki, sai a je ma har a kama ka ɗora ta akanta, amma an daina ina jin wannan abun. Kun fahimta? A za ka je da kai da ita kai mata sallama ta addinin musulunci, kakka manta da sallama za ka shiga gida. Sannan kakka manta da fita da tsaraba. An fahimta? In za ka je ka ɗan sai kaza da 'yan madara da yagwar da ake, wannan abu ne mai kyau, shari'a ta zo da shi. In ba kana da shi sai ka je da shi. In ka je ka sallama da ita, abin da ake so na farko bayan kun gaisa shi ne ka samu ka je ka yi nafila raka'a biyu. Ita ma in tana tsarki ne ka samu ka yi nafila raka'a biyu tare da ita. Idan aka gama kuma abin da aka yi na farko in ka waigo wajenta shi ne ka damƙi kanta. Allah sa ta iya karatu, kar ta ce wani abu za ka yi mata, ko ba haka ba, ta ce wani malami ya baka abin za ka mallake ta, wallahi baka isa ba. Yawwa, sai ka kama nan ta kulluma kanta, sai ka yi mata wannan addu'a da manzon Allah ya koyar. To kai ango ka yi wannan addu'a dai ko? Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhuka min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Ma'ana kana roƙon Allah duk wani alkhairin wannan yarinya da duk wani alkhairi da Allah ya gina ta akan shi, Allah haɗa ka da shi. Duk wani sharri nata da shan da Allah raba ka da shi, Allah ka da wannan. Me yafi wannan alkhairi? Ina fatan fahimta. To shari'a ta zo kuma cewa an so saduwa a wannan ranar farko in dai tana da tsarki. Amma kafin saduwa Allah ce wa qaddimu li anfusikum. Kaka je ka faɗa ƴan mutane, in mai mutunci ga tana da gudunka, in ba iska bace ko kuma ba ta girma ba, in ka je kusa da zaka tara dan matsawa. Ita tana ganin har yanzu fa an yi auren ma an yi kuwa, za ka tana ɗan kyama kyamaka. In ka wani sai kai ta masifa, in sabon shiga ne kai, to ba ta yarda da ni. A'a, mutunci ne sa kai tana wannan abun, saboda iska bace, ba ta san abun ba ne. To Allah ya ce, annabi Allah ya ce ka kan gabatar da dan abin da yake zai dan jawo hankali haka, kana dan bata, kana dan shafa, tana dan motsa ɗin nan haka, da dan wasanni haka, wa qaddimu, ka dan dai wasu abubuwa entertainment da dan labaru, yan maganganun da ka dan jawo hankali, ka dan sa mata sha'awa da dan wasu abubuwa dai haka, wanda kai ka san da ka wannan abubuwa din ba sai ka sai maganin bacci ba fa, ta ka ce kai haƙuri za a zo. In ma tai ma taurin kai ranar ka haƙura, kana nan kai warta mai da kanta ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To idan an zo wajen saduwa, abin da ke so ka amanta kenan, kamar da Imam Bukhari da Muslim fitar da hadisi, annabi ke cewa duk wanda zai sadu da matarsa, Imam Nasa'i rawaito ƙari cewa idza arada an yujami ahlahu, ba wai sai ka raba matarka za ka yi addu'a ba, da ka shirya niyyar za ka sada matarka ka je gida, to ya halasta ka karanta wannan addu'a kana kan gado kafin abin, sai ka ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Annabi ya ce fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun lan yadurruhu shaitan, a wata ce lam yusallat alaihi. Ina fatan fahimta. In dai Allah ya sa kai wannan addu'a sun da ka sadu matarka, annabi ya ce in Allah ya sa akwai ɗa a cikin wannan saduwar da aka yi, shaidan ba zai cutar da shi akan lafiyar saboda ya sa ya zama shaƙiɗaɗɗe ba, sannan kuma Allah ba zai ba shi iko akan wannan yaro ɗin ba. Kaga an kama da kullu masa ya zama ɗan sholi, ɗan sholi ya zama ɗan iska, a Allah ba zai bar wannan abun ba. To kun ji falala wannan addu'a ɗin. Da haka ko sauri kake kakura, da haka ma aka ce kafin ka je gadan, dan wani yana da rawar jiki, to tun a farko kai fara kai wannan addu'a ɗin. In ka manta sai da ka raba ta ne sai ka tuna, ke ma ki tuna ki ce Allah bai ka yi addu'a kuwa? In ya ce bai ba sai ka ce to na yi addu'a. In ya ce bai iya ba ke to barin karanta ma ka karanta.
Eh mana, to yanzu matan ba su fi ku ilimi ba da yawa? Sun fi zuwa islamiyya gaba ta malam. Eh? To sai da ce eh to ka ce Allahumma, ya ce Allahumma. Kai kuma kaka ce kaka sa girman kai, ce kin mai da ni jahili kenan? Ina fata mutu a jahilcin ya bayyana ko ba haka ba? Ya ce Allahumma Allahumma jannibina jannibina shaidan ya ce ke gyara mai sai ya iya. To ce to bismillah ranka ya daɗe. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan daga cikin hanyoyin da ake samun 'ya'ya nagari, kula da addu'a da laduban shiga ɗaki da kuma saduwa. Sannan an gama ana so a wanka nan da nan, ka jinkita. Ma in za ka jinkita, annabi ya ce ka yi alwala tukuna. Idan alwalan ma ta sa kasala ba, aka ce aƙalla kai taimama. Mataki uku mutum ya sadu mace, ko dai wanka ko alwala ko kuma taimama kafin ya ci abinci ko kuma kafin ya bacci. Lalle ka tabbatar da ka ɗaya daga cikin wayannan abubuwa guda uku. Wankan janaba wajibi ne, duk wanda zai aure ya koyi wankan janaba. Ya ake wankan janaba? Tafasila wajen malamai, amma akwai sifa ta ijiza a wajen wankan janaba. Shine da zaka ɗebi ruwa kai ta kwarawa a jikinka da sunan wankan janaba, ka wanke ko ina, wanka yayi. Allah sa kun fahimta. Su ne sifatul ijiza. In ka kwara ko shayan nan ta zauna ta kwara ka wanke ko ina, shikenan wankan janaba ka yayi. Amma akwai yadda aka fi so a yi wannan, kuma sai a je wajen malamai su ba da bayani dalla dalla. Zan ja burki a nan, abu na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai kuma Allah kafe mana. Once again ina addu'a, ina murna ga mutanen wannan masallaci. A wannan na ce wannan gidana ne, wannan masallaci ma ban san ya kwana ne a masallacin ba. Ga mutanen kirki da Allah ya haɗa mu da su, mutanen duk mutanen anguwan mun zaman lafiya da su. Allah saka alkhairi, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A takbir. To, Sheikh Dawud Ibrahim A Zahiri, Allah ya saka maka da alkhairi. Yan uwa, wannan karatu da malam yayi, to tsakani ga Allah ban so ya tsaya ba, saboda ni yana mun karatu akan gaba. Ni karatu ne ake mani akan gaba, kuma na gane. To kaji, don haka tazurai, na ga kamar an buɗe muku wata wagegiyar ƙofa. Idan kun gane, yauwa, in ko ba ku gane ba, to shikenan malam zai sake dawowa. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kafin mu je ga shi barista shehin malami, akwai wasu gaɓoɓi cikin bayanan malam. Wato, akaramakumullahu, an kawo wani lokacin da tsakani ga Allah in za mu faɗawa kanmu gaskiya, in za mu faɗawa kanmu gaskiya, to sai an zo aure a wasu lokuta kake gane malamin sunna da ɗan iddi'ai. Sai an zo aure, malami ne na sunna, duniyar sunna ta ɗaga shi a matsayin malami, sai matan gidansa su sauke shi ƙasa, su ce ga yadda suke so a yi. Malam ya bar maganar annabi, ya bar karantarwar manzan Allah, ya bar abin da ya gani daga sahabbai da tabi'ai da magabata, ya dawo ya bi ra'ayin waɗannan mata atata su huɗu. To wannan masifa tana nan tana yawo a cikinmu. Ɗaiɗaya ne, ina magana ne kan malaman sunna. Na san kuna jin zafi na kan wannan. Ni fa 'yan bid'a ba na sa su a layi. A'a, mu matsalan mu ma ta gida tukun ake maka magana. Ya za a yi mu yi sunnar da gaske idan sunnar za mu yi? Wannan gaba ce da take damun mu, wanda ita karan kanta tana buƙatar muhadara mai zaman kanta. Babban malami Sheikh Abdulrazak Haifan, Allah ta'ala ya tsare mana shi. Malam ya aurar da 'ya'yansa 'yan mata. Duk mai son ganin yadda ake auren sunna a aikace ba magana ba, shi ma ya je bincike da aka yi wannan auren. Sadaki in zan iya tuna da wuya ya wuce 20,000, 30,000. To kaji, kaga irin na malam kenan, ko ba haka ba?
Ka ko san dai diyar malam to tana darajar da in kuɗi za a yi mata, kai ka san magana da ake. Sannan kuma wajen ba da 'ya'yan babu abin da aka ce an ba su, kawai mazajen aka danƙa wa matansu suka yi gaba. Haka aka yi, kuma auren ana nan ana yi. Malam fa wannan sunna inda gaske muke yi, ba fa riga ba ce, ba hula ba ce, ba gida ba ne, ba tarin littafai ko tarin karatu ba, sai aiki ya zo ake gane malamin sunna. Daga cikin abubuwa da zai baka mamaki, yadda wasu 'yan boko suka fi malaman addini ma da waɗanda kuma ba malaman ba amma sun jingina kansu da sunna. 'Yan boko zalla, ina nufin boko rayuwa, sakamakon zama a masallatai suna jin wa'azi, wa'azin ya sa 'yan boko sun canja, sun koma aiwatar da sunna a aikace. A lokacin da waɗanda suka jingina kansu da sunna har ma suna yi wa wasu gorin sunna, amma an zo gidansu an gane sunna ta yi gabas, su ko sun yi yamma. Domin sai aiki ya tashi ne ake gane waye ma'aikaci, don ba a gane maci tuwo sai miya ta mai. To wannan yana daga cikin gaɓoɓi da suke damun. Sai kuma dangane da bayanin malam da ya janyo hankali a sauƙaƙa aure jama'a, wannan ita kaɗai ce hanyar da za a bi domin yaƙar ɓarnar da take tunkararmu, don abin sai ma nan gaba ɓarnar tana hauhawa. To a wannan gaba ina so in kira gare ku ku matasa, kiran gajere ne. Kada wani mutum ya ɗabbaka sunna irin ta waɗannan malaman, ya ɗauki ɗiya mai daraja ya baka albarkacin addini saboda sunna, kai kuma ka watsa masa ƙasa a ido, ka wulaƙantar da wannan amana, sai ka janyo wa addinin karan kansa zagi. A ce to ba gashi mun yi addinin ba, kun ga inda ya kai mu. Wannan in ba ƙarfin imani ba, duk bayanin da za a yi ma uban ɗiyar ba zai fahimce mu ba. Don haka matasa, wannan sai mun ainihin kiyaye. Abin da yake a gaba, matsala da malam ya tattauna na rashin gaggauta aure, kuma malam ya yi bayani akan abin da ya shafi kayan ɗaki. To abin da zan ɗan ɗiga akan wannan gaba ta malam, matsalar nan ta rashin gaggauta aure, bayani ya zo mana ta hanyar kiraye-kiraye da bincike da abubuwa da suka taso. Su karan kansu waɗanda za a yi wa auren sukan koma gefe suna lalata da juna. Ta balaga ya balaga, in muku mai ɓaro-ɓaro, ta ƙosa ya ƙosa, kawai abin da ake jira a karon batta. Ko ba gane ba? Mutum ya ba da sadaki saboda zalunci, ka ce ya je bayan shekara ya dawo.
Kuma suna haɗuwa.
Kuma ga su tare. Ka dai san ko da lalata ya yi, ka ga shubuha, domin sadakin da aka karɓa, don me aka karɓe shi in ba a bashi ba? Kaga akwai shubuhat ma, ba ma shubuha guda ba. Kenan menene maganin waɗannan shubuhat ɗin? Magana guda, ka ɗaura masa aure, gado in ka samu ka biyo shi da shi. In aka tashi zinar da lalatar cikin ciyawa ma ba yi ake ba? Eh, to aka yi zina a ciyawa, bare sunna? Ko baka gane ba? Don haka iyaye su kiyaye wannan. Duk wanda ka sanya ma dogon rana, ka cutar da shi. Malam, da zaran soyayya ta shiga, to ba ta shiga sai tare da haɗari. Gara a yi a huta. Malam ya tattake waɗannan bayanai, muna roƙon Allah ta'ala saka masa da alkhairi. Yan uwa, saboda yau bayanin ake kuma ga malaman Allah ta'ala ya azurta mu da su wadace, za mu koma ɓangaren barista kenan ko? Sai mu ga abin da barista zai ƙara mana dangane da waɗannan gaɓoɓi. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi taufiki ya kuma saka da alkhairi.
Ka dawo wajen tana.